Ai ni kaina gaba ɗaya ya kulle. A ina ta je ta samu wai wasu iyayen da ni ban san su ba?
Shi ne fa.
To a wannan lokacin dai gaskiya sai da na haƙura na ɗan yi baya-baya da ita, domin da ƙyar wani mutum ma ya iya shiga lamarin, ba don haka ba da har gaban kuliya za mu gurfana. Sakamakon haka sai ta riƙa zuwa gidanmu, ta riƙa zuwa gidanmu. Hakan kuma sai haifar da ƙiyayyata a zuciyar mahaifiyata, domin mahaifiyata sai ta fara kallonta kamar wata wata za ta ruguza min rayuwa. Tana ganin ta kamar wata mace ce mai zaman kanta da ke nema ƙarfi da yaji sai ta cusa kanta a cikin rayuwata. Kun gani? Kun ga hotonta ma? Kun gani? Kun ga hoton mu da ita? Kun gani? To da hakan ya faru sai muka koma yin waya da juna. Muna yin waya tun da kaga dole in dinga ɗan rashinta, ina tarairayarta, ina kuma nuna mata cewa idan har akwai rabon mai aure ni da ita, in Allah ya kaddara za mu yi.